A hukumance, Kumasi Asante Kotoko sun sanar da cewa kaman sun sallami 'yan wasanni huɗu. Wancan mako muka gaya muku kaman Kumasi Asante Kotoko, a cikin mataki da sun ka ɗauki na wato ƙarfafa nasu tawaga, za sa sallami 'yan wasa 11. A cikin 'yan wasa 11 da muka ji cikin jite-jite a cewa kamar za su sallame su jiya, Kumasi Asante Kotoko sun ka tabbatar a hukumance cewa kamar sun sallami 'yan wasa huɗu. Ba su kawai za a sallami ba, labarai da dama na nuna cewa kamar nan gaba za su fito da sunanakin wasu 'yan wasanni da za su hada da waɗannan huɗu da aka sallame su. Ɗaya daga ciki wanda aka sallami shine Muhammad Alhassan, kamar yadda muke kallo a kan talabishinmu. Ga Charles Owusu, shi kuma yana cikin ɗaya daga cikin hudun. Sa'annan Samuel Boateng, tukunnan kuma Afuakwa, Dixon Afuakwa. Hotunan su kenan muke kallo, inda Kumasi Asante Kotoko suka ce thank you da bauta da sun ka zo suka yi ma ƙungiyar Kumasi Asante Kotoko. Mun san kwanakin ga Kumasi Asante Kotoko suna nan suna ƙarfafa nasu tawaga. Tsohon kocin su Prosper Narteh Ogum yanzu shi ya dawo kungiyan, ya zo yana ya ci gaba da aiki a matsayin mai hora a wannan babban ƙungiya nan kasan Ghana. So jiya yanda sun ka wallafa abin kan shafin su na sada zumunta Twitter kenan, inda suka ce, "The club would like to confirm the departure of these gentlemen by mutual consent." Wato an zamana aka tattauna, aka amince da juna cewa kamar aiki da suka zo Kumasi Asante Kotoko suka yi, ƙungiyar ba ta bukatan su kuma. Sabida haka a hukumance an rattaba hannu kan yarjejeniya, an sallame su, sun bar Kumasi Asante Kotoko. So that's how Kotoko announced the departure of these players who were with the club last season. Mun san Kumasi Asante Kotoko didn't do well in last season. So far Kotoko have acquired sun yayin da suke sallaman wasu tsohohin 'yan wasa, suna kuma wato sign sababbin 'yan wasa. Ɗaya daga cikin waɗanda sun ka sign shine ɗan wasa na Berekum Chelsea mai suna Alu Watara, sa kuma Henry Ansu. Su biyun duka 'yan wasanni ne da suke sana'ansu dama daga ƙungiyar wasan ƙwallon Berekum Chelsea. Amma Kotoko, yayin da suke sallaman wasu tsohohi, suna kuma siyan sababbi. Sababbin nan biyu kenan na buga muku sunansu, shi Kalu Watara da Henry wato Ansu. Suna nan daga cikin wato 'yan wasa da dama da Kotoko tun da dawowan shi koci Dr. Prosper Narteh Ogum a jagorancin Kwesi Appiah, sabon IMC da babban sarki Otumfuo Osei Tutu ya wato ba su dama na jagorantar wannan babban ƙungiya, sun ka saye su, sun ka shigo a cikin Kumasi Asante Kotoko. Kotoko za ta fara wato gasan betPawa Premier League ne yayin da za ta kara da ƙungiyar wasan ƙwallon Accra Heart of Lions a rana 15 watan Satumba na wannan shekara. Well, stay betPawa Premier League and stories concerning players. Za mu shiga wato fannin Accra Heart of Oak, inda mun kasan tsohon, ba tsohon ɗan wasa ba ne, I mean dan wasan su wanda dama an kasan ya yi rauni, wato ya ji injury, wani serious injury da ya huskanci a cikin gasan betPawa Premier League in the early stages of last season's betPawa Premier League. Nuruddin Abdulaziz Nuruddin kenan. Yanzu ya dawo kaɗan-kaɗan, ya soma atisaye, inda ya ce yana nan cikin farin ciki, yana da ɗimbin murna, wato he's very happy that he's back from injury and kuma zai zo ya taimaka ma ƙungiyar wasan ƙwallon Accra Hearts of Oak. Maneman labarai sun tattauna da shi yanda an ka yi ya samu wannan injury, shi ya tayi kasan South Africa inda aka je aka mai jinya, yanzu ya iya ya komo kan filin wasa kaɗan kaɗan, yana taka sannu, ya iya ya dawo kan filin wasa ya taimaka ma ƙungiyar wasan ƙwallon Accra Hearts of Oak. So let's listen to Nuruddin Abdulaziz Nuruddin, yanda yake wato explain yanda ya ya samu wannan nashi rauni da ya bar ya zamna gida kusan shekara ɗaya.
It was one match against Legon City, one night like this. We drew, I think, yeah, 1-1. And there was this 50-50 ball, so I took the ball ahead of the Legon City's midfielder, and he had a stamp on my leg. My knee, to be precise. Yeah, that's how come I developed the knee meniscus injury.
I have to hear what is
Well, it was one match against Legon City, one night like this. We drew, I think, yeah, 1-1. And there was this 50-50 ball, so I took the ball ahead of the Legon City's midfielder, and he had a stamp on my leg. My knee, to be precise. Yeah, that's how come I developed the knee meniscus injury.
Well, Nurdin Alhassan kenan inda yake wato explain yanda aka yi ya ji wannan ciwo da ya bari ya kasance kasan South Africa a wato karbin wato jinya, inda ya ce wani wasa ake bugu tsakanin Accra Hearts of Oak da Legon Cities, wanda mu duka muka sani. Wani midfielder Legon Cities ya je taka mai gwiwan shi, inda gwiwan ya karya. Sabida haka kamata ne ya tafi kasan South Africa ya je ya karɓi jinya, inda ya ce tunda ya je karɓi jinyan ya zo yana zamne gida, yana kullum yana kallon Accra Hearts of Oak last season, he wasn't happy. He wasn't happy not because ba wai yana ya shi ma ya rasa dama na kasancewa a kan filin wasa ya taimaka musu ba, but then he was not happy because kowane lokaci idan yana kallon television ana nuna ana gwada matchin Accra Hearts of Oak kan television, yana ga ƙungiyar fadowa zai take ta yi, tana ta fadowa ne. A turance wai ƙungiyar tana sink, tana sink. Sabida haka soyayya da yake nan da shi a Accra Hearts of Oak yana zaune bai iyawa zuciyan shi. Mu ji maganan da ya yi.
It's sad. It's sad, especially when your team is sinking. Not only when you are not even playing. Yeah, because I was in part. I sometimes watch from stadium or watch from home, and my team is sinking. And it's sad that I can't do anything about it because I'm injured. Well, it was a very sad moment, but at least alhamdulillah, I'm back now to help them. So let's see how it goes.
Muhammad, sorry, Abdulaziz Nuruddin kenan muka ji maganan da yake yi tunda ya yi wannan rauni da ya je South Africa. This is the first time da wato ya shigo cikin fagen jarida ake tattaunawa da shi, shi kuma yake nuna yanda ya yi ya ji ciwo ma lokacin da yake gida yana kallon Accra Hearts of Oak. It wasn't easy, I mean, watching the club that he loves so much sinking the way Accra Hearts of Oak sank last season. Almost sauran kaɗan da za su ma huskanci relegation, inda ya ce alhamdulillah, alhamdulillah da dawowansa, alhamdulillah da dawowansa a matsayinsa a midfielder na Accra Hearts of Oak dai zo ya taimaka musu.
Alhamdulillah, Alhamdulillah is all I could say. Because I didn't know that I could get back this real quick. At least the knees are getting better and they are more healthier now. I don't feel any pains for now, and I'm happy about that. And inshallah, you guys will see the patient bed back on the field doing the normal thing that I used to do.
Definitely, Accra Hearts of Oak supporters, ku gan the patient bed dai dawo kan filin wasa ya zo ya taimaka ma ƙungiyar wasan kullum Accra Hearts of Oak. Ya kuwa yi wani magana dangane da nasu pre-season da suke this season. We've seen a new whole Accra Hearts of Oak, a different Accra Hearts of Oak. Shin ya ce wato ya ji daɗi ƙwarai da gaske yadda suke tafiyar da lamari a pre-season da suke yi daga Borteyman. Mu ji maganan da ya gaya.
It's tough.
But at least that will get us better. We are doing well, and the coaches are also doing a massive job. I can see that our fitness level is rising up, so at least the preseason is putting us into shape.
How are you coping with the new teammates upon your return?
You know that I didn't play the
Abdulaziz Nuruddin kenan. Sabida ƙarancin lokaci, ya kamaci mu move on to some other stories. Wannan fannin Accra Hearts of Oak kenan, inda dan wasan su Abdul Aziz Nuruddin still at Accra Hearts of Oak. Babban mai ƙungiyar Togbe Afede, mun san jiya sun kaje suka zamna suka tattauna, wato various stakeholders din na ƙungiyar je suka tattauna, inda Togbe Afede bayan babban wato hannun jari da ya sa daga Borteyman yake taimakawa a ɗaga shi ƙungiya Accra Hearts of Oak a kai shi matsayi da ya kamaci suna nan, shine da matsayin da the likes of Al Ahly, Zamalek, TP Mazembe and Mamelodi Sundowns suke. Mun san mataki da ya ɗauki. Yanzu ma mun tahi, yanzu nan mun tahi Borteyman, mun je mun duba yanda wurin yake. Shin ya ce ba wannan kawai zai yi ba, ko da yake Accra Hearts of Oak tana fuskantar wato matsaloli, ƙalubale da dama wurin neman kuɗi, yadda za a yi masu wato taimaka ma ƙungiyar, wato sponsors kenan, su shigo. Shi din da dai ya ce yana son ya gyara Accra Hearts of Oak, zai gyara Accra Hearts of Oak. Kuma yanzu wani sabon mataki ma da zai ɗauki ne, yana neman inda zai fili ya gina ma Accra Hearts of Oak Stadium, 25,000 capacity stadium. A maganan da ya yin kenan, wai Hearts of Oak to build 25,000 capacity stadium, according to Togbe Afede, mai ƙungiyar Accra Hearts of Oak. Shi yayi wannan zance a cikin stakeholders, wato taro da suka yi na manya-manya dai wanda suka yi magana ake ji cikin Accra Hearts of Oak, suka zamna suka tattauna dangane da yadda za ta tafiyar da lamarin ƙungiyar. Suka ce yanzu na ma ko wani mataki da suke son su ɗauki nan gaba, shin za sa gina 25,000 capacity stadium, which I totally don't agree with them that it's a good step to take at this moment. Ni dai wuri na da su kammala kowane aiki da suke yi daga Borteyman, Accra Hearts of Oak ya saya kan kafansa tukunnan. Idan kuɗi ya fara shigowa sakamakon aiki da suke yi daga suka yi da Borteyman, in kuɗi ya fara shigowa, wannan she a duba ko anya a gina stadium a basu. But as it stands now, looking at geography mu na birnin Ankaranga, idan ka je ka gina sabon stadium wani wuri can nisa, mutane ma su fita wurin su je su duba ball ma. Domin yanzu dai kana da ka samu ƙasa ka gina stadium, shi dai bayan Prampram na inda John Mahama ya je ya gina Saglemi, aka ce saboda nisan wurin ma mutane ba su je su zamna wurin da aka je ka gina stadium. In ka gina stadium ka karewa dai doki lori ya zamna cikin mota 2 hours, 3 hours, ya je a fill stadium na su su samu mutane su duba. Yasa ni kuma ra'ayi na kenan. But then that is what is coming from Togbe Afede. We are still on local stories. Now we are moving a little further into Africa, where Medeama Soccer Club, mun san ƙarshen mako da za mu fuskanci, Medeama za ta fara watan gasanta na CAF Champions League, inda ita da ƙungiyar wasan kullun Nigeria mai suna Remo Stars. Wannan ana kiran shi wasan share faje, wasan share faje in ji bature, wai preliminary stages kenan na wannan gasa na Champions League, inda ita da ƙungiyar wasan kullun Remo Stars na Nigeria za su fafata daga babban filin wasa na Cape Coast, daga birnin Cape Coast kenan nan kasan Ghana. First leg wannan wasa. Shin babban ƙungiyar Remo Stars, babban ƙungiyar na Remo Stars mai suna Kulle Somami, Kulle Tsunami, Kulle Tsunami, in ji shi wai kar Medeama Stars su duba kamar su Remo Stars nan za su zo ganan gani su zo su ba bar Medeama su ci musu cin walakanci. A su sun san kamar Medeama Stars ba su da experience in ya zo cikin Africa. Ya ce idan ya zo cikin wasan nahiyan Africa, shi ƙungiyoyi da ya sani suke da experience su ne Kumasi Asante Kotoko da Accra Hearts of Oak. Wai amma ligin da Medeama suka buga nan, Kumasi Asante Kotoko da Accra Hearts of Oak suna cikin ligin nan, har ma Accra Hearts of Oak suka sha ci 5 1, wato 5-1 defeat in the hands of Medeama. So he is not going to disrespect Medeama, even though he knows it is going to be a tough game. They are coming to Ghana, da su zo su nemi sakamako mai kyau, wato a favorable results idan an koma wato next week to Nigeria, inda za a je a buga second leg din na wannan wasa, su kuma su kama wuyan Medeama su masa, sun kama wuyan Medeama su masa. Da ya yi maganan ya kare no, shin PRO Medeama, PRO Medeama Patrick Akoto wai o deɛ na wɔkeka saa no, mu Remo Stars mu ba bɔɔl mu da bɛn, bɔɔl mu ba mu da bɛn. Yɛn Medeama, yɛn Medeama, yɛn abɔ champ ɛyi CAF Confederation da yɛabɔ bi da. Wunim ana wunim ama mi nka nkyerɛ o, yɛabɔ bi da. We've been in existence for the last 10 years, but we've been able to participate in African competition. Mu Remo Stars, who knows you? When anymore? You are coming to Ghana, we are going to make sure that we beat you, beat you hands down, so that the next leg will be a mere formality. Ya ce, wai su da Remo Stars duka ƙarfin su ɗaya ne. Wai sai sa kar shi mai Remo Stars Tsunami ya zamna yana cewa kamar Medeama Soccer Club shin Accra Hearts of Oak da Kotoko suke da ƙarfi. Na ce mu mun ci Accra Hearts of Oak, mun ci Kotoko, muka win league. Ku zo Ghana, za mu ci ku insha Allah. Muka koma Nigeria kuma mu je mu ci ku, ya so mu qualify to the next stage of the CAF Champions League. Medeama Soccer Club are playing in the Elite African Interclub competition for the first time, as I said earlier, despite playing in the Confederations Cup on two occasions in 2014 and 2016 within their lifespan of 10 years. So this is the first time they are playing in the CAF Champions League. The Ghana Premier League champions will be hosting their Nigerian counterparts on the 20th of this month. That is ran Lahadi da buga wannan wasa, so bayan wannan a je a buga second leg in a week's time in Nigeria. Shi sa labari kenan da ya fito daga fannin Medeama Soccer Club. Now, the other Ghanaian club who is participating in African competition is Dreams FC. Wanda mun ka sani Kurt Okraku shi aka san kaman ƙungiyar gana shi ne. Dreams FC sun bayyana da sunanakin 'yan wasa 17 da za su halarci wannan gasa da za su je su buga na CAF Confederations Cup. Their first game, they are going away to Milo FC di Kankam. Milo FC di Kankam. Milo FC di Kankan. Su da Medeama Soccer Club. Ji Medeama Soccer Club wai a jagorancin Abdul Karim Zito. A jagorancin Abdul Karim Zito. Wai dai lead wannan tawaga, 17 players su aka muka wato wallafa hotonsu kan talabishin mu kuke kallon nan. 17 players, two goalkeepers, an ambaci sunansu, su da su je su fafata a cikin wannan gasa da za su yi na Confederations Cup for Medeama, for Dreams FC. Now let's move on now to GFA elections. GFA elections, an sa ranar da da yi elections, but so far wannan hoto da muke kallo kan talabishin mu na nuna mana mutane da so far suka je suka pick up form for various positions na GFA election. Jiya aka sanar da wannan sunanakin mutane da suke suka file nasu nomination su tsaya takara su nemi wannan various masayi da dama da yanzu aka buɗe dama kowa kake so ka so. Masayi na farko shine GFA presidency. Mun san so far mutane biyu suka ɗauki form ma sun je sun file nasu form. Kurt Edwin Simeon Okraku shine the current GFA boss, and then George Afriyie, the former vice president of the Ghana Football Association under the leadership of Kwesi Nyantakyi. Then, of course, this one is for the One Women's Football Club EXCO position. Wato shi EXCO, Executive Council din members, akwai ɗaya da ake ba na wato wasan ƙwallo na mata, Gifty Efia Oware Mensa.
Gifty Efia Oware Mensah, she's going unopposed in that particular contest. Babu wanda shi ya zo ya ɗauki forms ya kara da ita, shi sa za ta je unopposed ne. For the three Division 1 club, Division 1 League clubs EXCO position, shi sa ya zo kuma fannin Division 1, akwai wato dama uku, wato three positions. Three positions na mutane biyar sun ka file nomination su saya takara: Mark Ado, Samuel Ado Enim, Eugene Nobel Ni Amon Noel, tukunan Gideon Fusu, sannan Alexander Ababio. Then of course the biggest one, which is the five Premier League club EXCO positions, wato waɗanda su suna cikin gasan betPawa Premier League. Mutane 11, last na sanar da ku hakan, mutane 11 su kuma suka ɗauki forms, suka je suka file forms ma suna neman su saya takara domin su samu wannan matsayi na EXCO position din na Ghana Football Association. Shi sa idan muka kalli suna na Kingsley Osei Bonsu, mun san shi, Nana Safu Oduro, Frederick Achi Echampon, mun san shi, dan jarida ne, Anthony Kwesi Obin, Ransford Nete Abe, Onyina Asenso, Edmond Kobna Aka, James Kwesi Appiah. James Kwesi Appiah definitely yana shigowa ne a matsayin Kumasi Asante Kotoko. Mun san wanda ya tura shi, babban sarki Otumfuo Osei Tutu ya mara mai baya ya zo samu wannan a matsayi na EXCO wato position din na Ghana Football Association. Then Amadu Moro Brahma, mun san shi, Alhaji Akambi kenan na Accra Hearts of Oak. Eloy Amande, Eloy Amande tsohon ɗan jarida ne. A tukunan Raphael Tewiya Jamra, su duk suka je suka file formun su, suna neman su saya takara domin su samu wannan position na EXCO position in na Ghana Football Association for the Premier League clubs. Well, talking about the Ghana Football Association elections, Sani Dara, kakakin wato hukumar ƙwallon ƙafa na Ghana, tsohon kakakin hukumar ƙwallon ƙafa na Ghana kenan, shi ma ya fito ya yi wasu zatuttuka. Mun san lokacin da Kwesi Nyantakyi ne shugabar hukumar ƙwallon ƙafa, he was an integral part of that particular administration. Shin mutane da dama na nuna cewa coming from the same administration with George Afriyie, you would expect that Sani Dara za yi maganganun shi duka ya yi ne ya bi ya mara ma George Afriyie baya, ya ba shi goyon baya. But then Sani Dara has other ideas because ya zo waje, ya fito waje, ya shi ma ya tofa nashi albarkacin baki kan wato kuri'a da za a je a gefa na wato hukumar ƙwallon ƙafa na Ghana. Shi ya ce shi yana ba supportin shi duka dai dukiya ba Kurt Okraku ne, domin Kurt Okraku ya yi ƙoƙari, Kurt Okraku ya yi ƙoƙari. Sani Dara mai shekaru ne, shekaran shi 52 years. He is a very experienced person when it comes to Ghana football. When he sees an apple, he knows. When he sees an orange, he knows. When he sees a lemon, he knows. He's saying that Kurt Okraku deserves 4 more years. Four more for Kurt Okraku. Kurt Okraku has done well. Forget about what George Afriyie is saying. That Kurt Okraku na nuna cewa kamar ƙalubale da muke fuskanta a cikin wasan ƙwallo nan Ghana, it is because of COVID. Eh? It is because of COVID. That very soon you start blaming Russia Ukraine war. Jiya Sani Dara wai forget about those things. Kurt Okraku has done well. Ghana football ya samu ci gaba under the leadership of Kurt Okraku. Eh? Under the leadership of K. Yace for me, it is not even about Kurt Okraku. But abin nan ba batun Kurt Okraku bane o. I think we should look at it from a larger picture. First of all, the entire West African football fraternity has endorsed him as the leader. Wai ka zo, I mean, West African ga duka, I mean, hukumar ƙwallon ƙafa na ƙasashen West Africa duka sun amince cewa kamar Kurt Okraku shine ogboro. In ya zo wurin wasan ƙwallo, shine ogboro. Shi mu Ghana, mu me muke so mu ga yana kamar Kurt Okraku a ya wuce. Ah, mu you are going to vote for Kurt Okraku, because he's in charge of WAFU. Ya ce wanda shi yake riƙe da West African football duka, shi ne babban West African football. What does that tell you? What does that tell you? That the whole of West Africa agree that Kurt Okraku is the man. So Ghana Football Association, according to Tani Dara, where Kurt Okraku is the man, and of course he deserves another 4 years. Let's move on to some transfer story. Bayan da Chelsea ta daddaka Liverpool, eh? Bayan da Chelsea ta daddaka Liverpool, ta daddaka ta cikin cinikin 'yan wasa ko player da Liverpool ta taɓa duka, shi Chelsea dai ta karɓi. Chelsea wai enough is enough. They no longer want any black player. They don't want the Europeans anymore. Yes, now they are going to Japan. They are going to Japan. They've identified a player in Germany who plays for VfB Stuttgart. He's the captain of Stuttgart. Liverpool, as I'm speaking, sun tun zamna sun yi fira da player nan, an amince za su biya kuɗin da ya kamaci su biya. They are saying this player is better than Caicedo. That's your Caicedo. Wai wanga ya fi Caicedo. Me da su yi da Caicedo? Me su da su yi da Caicedo? Eh? Me su da su yi da Caicedo? Wai Wataru Endo. Sunan shi kenan, Wataru Endo. He's better than Caicedo. Eh? He's better than Caicedo. And they are even concluding the deal. They are concluding the deal with Stuttgart. Ƙungiyar wasan ƙwallo da ke kasan Germany, shine captain din na wannan ƙungiya. Liverpool ta kammala wato tattaunawa da ƙungiyar wasan ƙwallon Stuttgart, inda za ta biya euro miliyan 18 ta ɗauki shi wannan ɗan wasa from Stuttgart. Still at Liverpool, Liverpool kuma suna nan suna duba ko shi Doucoure, Cheick Doucoure da ke ƙungiyar wasan ƙwallon Crystal Palace da ke kasan Ingila, wai suna neman su duba shi, shi kuma sun su sai shi su zo, don ba su samu Lavian ba, ba su samu Caicedo ba. Shi sa suna neman su sesse wasu 'yan wasanni su zo su taimaka musu yayin da suke da rauni a cikin tsakiyansu, a midfield areas su. Sa'annan shi ɗan wasa na Aston Villa mai shekaru 23, ɗan kasan Faransa ne, mai suna Boubacar Kamara. Boubacar Kamara, shi kuma Liverpool na nan suna tattaunawa su gani ko sun ya su sai shi wannan dan wasa ya zo ya taimaka musu. Manchester City, wai a gaya ma duk duniya baki ɗaya, goalkeeper su mai suna Ederson bai zuwa ko'ina. Wai bai zuwa ko'ina. Wai 'yan Saudiya nan, in kun samu kuɗin mafa ma fefa fefa mɛma mo nfa mba Manchester City so. Yɛyɛ goalkeeper baako a yɛni da ne so sɛ ɔba abɛboa yɛn na this season ya defend the English Premier League, ya san defend the FA Cup, ya defend the Champions League. Ɛno na yia na ewin Super Cup. Ɔno ɛna ɔkyeeɛ, ɔkye maa yɛn ɛna ewin yɛ. Mo bɛ sɛ mo bɛfa no, mo nfa mo sika nkɔ, yɛn hia mo sika, yɛn hia mo sika. There are reports that ƙungiyar wasan ƙwallon Al Hilal da ke kasan Saudiya suna son su kawo mashi wannan ɗan wasa ta na Manchester United, Manchester City, I beg your pardon. But then shi wannan ji Manchester City wai su manta, su manta, player nan bai zuwa ko ina. Wai suna da kuɗi, mu kuma muna da kuɗi. Quickly talking about Manchester City, jiya suka yi ƙoƙari sun ka lashi kofi shi na UEFA Super Cup bayan da sun ka yi nasara kan Sevilla.